A cikin haƙƙin Ubangiji Subhanahu wata'ala shine a daidaita shi da wani, a masa shirka, a ce da Allah da wani suna kafaɗa da kafaɗa, sun yi daidai akan wani abu. To babu laifin da yake girman wannan a ɓangaren Ubangiji Subhanahu wata'ala. A ɓangaren ɗan adam kuma babu zalunci mafi girma irin wato a kashe mutum, a kashe mutum, a raba shi da wannan rayuwa ta duniya haka kawai, a raba shi da duniya, babu laifin ko zalunci wanda ya kai wannan. Akan abin da ya shafi mutunci kuma, mutuncin mutum, babu zaluncin da ya kai a samo wa mutum zuwa duniyan nan ta hanyar da shari'a bata tsara ba, shine a haife shi ta hanyar zina. An gama cin mutuncinsa, ba cin mutuncin da ya wuce wannan. Duk wani cin mutunci da ka sani aka yi wa ɗan adam, to ba cin mutuncin da ya wuce a ce an haife shi ba ta hanyar aure ba. Kun san ba zai so a sani ba har duniya ta ƙare, ba rufin asiri da yake so ya samu sama da wannan rufin asirin. In ka ji an ce a rufa mutum asiri, to babu rufin asiri wanda ya kai a ce wani ya san mutum an haife shi ba ta hanyar aure ba, amma ya rufa masa asiri bai gaya ma kowa ba. Ba rufin asirin da ya wuce wannan, don shi ne mafi girman cin mutunci game da ɗan adam. Shi sa Ubangiji Subhanahu ta'ala ya sanya dokoki masu girma da azaba mai nauyi akan mutumin da ya sadu da wata matar da ba ɗaura masa aure da ita ba, wanda a sanadiyar wannan za a iya zunguro wani yaro ya zo duniya ta wannan mummunar hanya, ta mummunar hanya. Shi sa da aka samu yaro ta irin wannan hanya, su kansu da suka haife shi kunya suke ji a ce ga ta hanyar da suka samar da yaro. Shi sa yau muke ganin wata ta je ta jefar, wata ta kai gidan idanun yara ta ajiye. Ɗan adam an gama wulaƙanta shi. Saboda haka wajibi ne ɗaye ma iyayensa godiya. Idan ya tashi ya samu iyayensa sun kare masa mutunci, sun samar da shi ta hanyar aure, to wallahi komin talaucinsu ya gode musu. Haƙurin da suka yi, uwa da uba ba su ci maka mutunci ba, suka kawo ka duniya ta hanya mai kyau. Sai dai a ce baka da abin duniya, amma ba mai ce maka baka da mutunci, baka da abin ɓoyewa kan duniya ta sani. Yau tonon asiri ya ƙare ga a nuna mutum a ce da shi ba ta hanyar aure aka samar da shi ba. Komai na duniya ana ƙyamar a yi da shi. A cikin littattafai na malamai wasu suna cewa ma hatta limanci ba za a sa shi ya limanci ba, saboda ga hanyar da aka samar da shi, duk da laifin ba nasa ba ne, to amma ya shafi mutuncinsa. Ubangiji maɗaukaki subhanahu ta'ala ya tanadi hukuba ga wanda bai yi aure ba, namiji ko mace, yarinya budurwa ko saurayi da ba su yi aure ba suka aikata zina.
Ana musu bulala 100 kamar da Alƙur'ani ya tabbatar. Kuma a cikin shi kansa zinace-zinacen, wanda ya fi sharri shine mutum ya zina da matar maƙocinsa. Allah ka tsare mu. Mutumin da ya zina da matar maƙocinsa, suna maƙuntaka da mutum cikin amana, ya yi tafiya baya nan, shi kuma ya zagayo su aikata zina. Allah ka tsare mu. Wani yaro saurayi ya taɓa zina da wata mata, matar aure. Ya taɓa zina da matar aure a zamanin Sina Umar radiyallahu anhu. Uwar wannan yaro abin ya tada mata hankali, ta zo ta kawo magana, ta tambayi mutane me ya kamata a yi. Aka ce mata ta ba da sadakan tumaki guda 100, guda 100. Sai na Umar ce a'a, hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imamu Bukhari da Muslim ya fito da shi ya ce rajamu za a musu. Ita da take da aure za a mata rajamu a jefe ta, shi kuma da bai aure ba za a masa bulala 100. Kaga ashe ba tun yau aka fara irin wannan al'amari ba. Kuma shi yaron da ya zina da mata auren, wato yana shiga gidan, yana shiga gidan, an amince da shi kamar yaron gida ne, amma suka aikata aika-aika. Yasa wajibi ne magidanta su yi taka tsantsan da matasa da ke shiga gidansu waɗanda suke ba jininsu ba. Ba ƙaramin haɗari ne a cikin wannan ba, ba danginsu ba, ba muharramansu ba. Allah ya tsare. Na biyu shine luwaɗi. Allah ya tsare mu. Namiji ya tara da namiji ta duburarsa, wannan shi ma akwai hukunci. Yuqtalul fa'ilu wal maf'ulu bihi, wanda ya aikata luwaɗin da wanda aka yi luwaɗin da shi duk za a kashe su, za a kashe su. Malamai sun yi bayanin hanyoyi daban-daban inda ake kashe su. Sannan akwai asihaq, wato shine mace ta tara da mace, shi ne ake ce masa asihaq. Shi wannan ba hukunci kai tsaye da aka ce ga hukuncin da za a musu. An ce idan an same su suna aikatawa a musu ladabi, don mummunan tarbiyya ne mace da dinga gogayya da 'yar uwarta mace, suna fitar ma junansu da sha'awa. Haramun ne namiji ya taɓa jikin namiji ya ji sha'awa, don ba gurin sha'awarsa ba ne. Haramun ne mace ta taɓa jikin mace ta ji sha'awa, don ba gurin sha'awarta ba ne. Sha'awar namiji a jikin mace yake, sha'awar mace a jikin namiji yake. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Shi akwai hukunci akan luwaɗi na kisa, amma sihaƙi wato maɗigo shi hukuncinsu ta'adibi ne. Abu na huɗu shine ƙazafi. Mutum ya ƙulla ma wani ƙazafi, ya zarge shi da aikata zina Ko ya zarge ta da aikata zina. Mutane suna yi da ganin wata alama 'yar wata wata kawai sai mutum ya afka musu da zargin sun aikata zina. Yana da haɗari. Wani zai zargi matarsa da aikata zina ba tare da ya ga waɗansu alamomi, waɗansu shaidu ba. Idan namiji yana zargin matarsa da zina, to kar ya zartar mata da hukunci har sai an samu shaidu kamar da shari'a ta ce. Amma shari'a ta ce namiji ya kyamaci zama da matar da yake zarginta da zina. Mace ce ballagaza, tana kutsawa cikin maza, ba ta ture hannun mai kawo hannu, ba ta zaɓin maganar da za ta gaya ma namiji, ba ta iya wato nisantar duk namijin da ya raɓe ta. Wannan matar ballagaza ce.